Na farko, rubda ciki. Rubda ciki na nufin yin babakere da dukiyar al'umma. Yin babakere da dukiyar al'umma ya shafi yadda mutum yakan tarkata dukiya ta gwamnati ko ta wata hukuma ta hanyar da ba halattacciya ba. Na biyu shi ne rawar gani. Rawar gani na nuni ne ga wata bajinta ko hazaƙa. Na uku, taka rawa. Taka rawa na nuni ne ga irin gudunmawar da wani ya ba da ko wasu suka ba da wajen ganin cigaban wani al'amari. Na huɗu, fasa ƙwai. Fasa ƙwai na nufin fallasa, mutum ya tona wani asirin da ke ɓoye ko kuma yake binne. Idan ana rufa-rufa, shi kuma da ya zo sai ya bayyano gaskiyar al'amarin ƙarara. Na biyar, tada ƙura. Tada ƙura na nufin haddasa fitina, haddasa tarzoma, haddasa wani bala'in da zai tada zaune tsaye, zai jawo tashin hankali da turmutsitsi da kuma rashin samar da kwanciyar hankali wa al'umma. Na shida, gadar zare. Gadar zare na nufin ƙarya ko kuma yaudara, wato a shirya wa mutum wani tsari ko kuma wata hanya da idan mutum ya bi wannan hanyar yana ganin cewa hanya ce mai ɓullewa, nan kuwa daga ƙarshe zai zurma kansa ne cikin wata fitina. Na bakwai, bakin ganga. Bakin ganga na nuni ne ga abu mara tabbas wanda ba shi da magana ɗaya. Mutum yana da maganganu biyu masu karo da juna. A inda ya ce muku baƙi ne, a can wani wurin sai ya ce fari ne. A inda ya ce ja ne, a wani wurin sai ya ce shuɗi ne ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Na takwas, kai da fata. Kai da fata na nufin ƙememe, wato a ce mutum ya tsaya kai da fata, ana nufin ya tsaya cak a kan manufa guda wajen ƙin amincewa da wani abu ko kuma wajen amincewa da wani abun. Na tara, shan kunu. Shan kunu na nufin ɓata rai, yamutsa fuska, ta yadda mutum zai murtuke fuskarsa ya nuna rashin jin daɗinsa ko kuma rashin amincewarsa da wata manufa ko kuma wani al'amari. Na 10 shi ne toshiyar baki. Toshiyar baki na nufin wani abin tagomashi da akan ba wa wani domin ya ɓoye wani sirri, domin kada ya bayyana wata maganar da za ta iya tada wa wanda ya ba shi wannan toshiyar bakin rai. Na 11, cin hanci. Cin hanci tamkar wani toshiyar baki ne da akan ba wa mutum domin ya ɓoye wata magana ko ya bayyana wata magana ko ya aikata wani aiki ko kuma kada ya aikata wani aiki waɗanda za su iya tayar da hankalin wanda ya ba shi wannan cin hancin. Na 12, taɓa ka lashe. Taɓa ka lashe na nufin ɗan wani abu ne na sana'a da akan ba ma mutum na ɗan taƙaitaccen lokaci. Na 13, kallon hadarin kaji. Kallon hadarin kaji na nuni ne ga raini ga wanda aka yi ma wa, wato ba a ɗauke shi a matsayin komai ba, shi da banza duk ɗaya ne. Na 14 shi ne ganin gani. Idan aka ce ganin gani, shi ma ɗabi'a ce da ake wa mutum na nuni ga raini, wato ana ƙasƙantar da mutum kenan. Na 15, goyon baya. Goyon baya na nuni ne ga amincewa ga ra'ayin wani. Kenan wanda ka ba shi goyon baya, to ka amince da ra'ayinsa kuma kana ƙarfafa shi a kan wannan ra'ayin. Na 16, shafa wa fuska shuni. Shafa wa fuska shuni na nufin tuburewa. Na 17, shafa wa kai ruwan sanyi. Idan mutum ya shafa wa kansa ruwan sanyi, ana nufin ya cire hannunsa daga Cikin wata matsala da za ta iya tayar masa da hankali. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wasu sabbin maganganu na azanci. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.